Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. Amma sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji ta miƙe da sauri. Kar ka manta ni kai ƙanina ne, ni ka manta ni yayarka ce wacce na taɓa aure har ma na haifi yaro. Ka saurare ni, ɗan gata ne kai, ɗan asali ne. Kar ka manta ni marainiya ce da bani da asali ma bani da asali. Matarka da darajarka ya wuce, ƙimarka da darajarka ya wuce kai abar so ne. Bahijja, ina son ki sanin wane ɗa kike magana akan so ni ba kya so na ne ba kya yi, ko kuma wani bayani zai hana ki aure ni. Uwa ta gari nake nema wa ƴaƴana na gari tare da ke, mace ta asali nake nema na ga a tare da ke, don haka ki bar wannan zancen. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, sai kun ji mu, yanzu za mu ci gaba. Ni ne mai auren ki ba mutum duniya ba. Ni zan zauna da ke na miki alƙawarin soyayyarki ba za ta canza ba. Haka zan ci gaba da daraja ki da mutunta ki. Ke uwa ce mai matuƙar muhimmanci da daraja a wurina, kin wuce wasa. Ba ta furta komai ba, duk da alamun maganganun sun ratsa ta wuce ta yi lift ɗinta kala hankalinta a tashe, ta rasa inda za ta sa kanta da soyayyar Dini take a zazzalar zuciyarta. Ruhinta ta ɗauko wannan Dini ɗin da kullum ta tsinci kanta cikin kewa da ruɗi yake bata kwanciyar hankali in ta buɗe ta karanta. Ta yi ƙoƙarin buɗewa page ɗin, amma ta kasa karanta komai sai hawaye da ya cika mata ido. Bata gane haka ta dinga buɗe shi da sauri da sauri. Da sauri da sauri. Ya biyo ta ya sa hannu a ɗin ya duk abin mai ban muhimmanci a gare ki Bahijja, nayi yana ƙona min zuciya, ina kishi da shi, kishin gaske da bana wasa ba nake yi ba. Ki yi haƙuri, ina jin wannan tashin hankali Bahijja, ina tare da tsoron rasa ki, duk irin da tabbacin ina son ki, ina tsoron kar wannan ɗin da dalilin ki karɓo ɗazu marasa tushe su sa na rasa ki. Bahijja, da can nayi haƙuri, amma yanzu ban san ta ya zan fara wannan haƙurin ba, saboda abinda nake ji yanzu da can ban yi rabin sa ba. Bahijja, ni masoyinki ne, me yasa zaki hana ruhinki abinda yake bege? Me yasa zaki cutar da mu, ƙuntata zuciyatan mu? Muryarsa na rawa tana kuka tace, Dini, saboda ina tsoron in fargabar da tsoron son da nake maka, so ne mai yawa gaske, son da yafi ƙarfin son da ya tilasta min miƙa wuya ga soyayyarka, so mai raɗaɗi da ciwon gaske. Ina tsoron Dini, ina duniya ta raba ni da kai fa, bazan iya wata rayuwar jin daɗi ko sukuni ba tare da kai ba. Ina tsoron idan na ɓata maka fa, na ƙi auren ka saboda wasu dalilai nake ganin za su iya hana mu kwanciyar tare. Dini, shekaru 3 nake baƙaƙen saurayi ne na bazawara ce, iyayenka ma baza su amince ba, nima ina taya ka ban maka adalci ba. Budurwa ya kamata ka nema ka aura ku more rayuwar ku tare. Bana son budurwa, ke nake so Bahijja, ke nake so. Shekara nawa kike baki, ke nake so ki zama abokiyar rayuwata. Iyayena ba ruwansu da aure na, wacce nake so ita za su aura, kuma zan yi alfahari da auren mace irin ki. Dini, ina tsoron, ta faɗa cikin muryar nishaɗi. Irin tsoron Dini, ina son na kake kuma ina cire maka kewar Farida ne. Ina tsoron wata rana ka je kana buƙatar auren budurwa. To me rufin wato ban son wulaƙanta kaina, bana son ka aure ni saboda ka rasa Farida. Ba haka ba ne Farida, ke kika ja hannuna kika sa na amincewa da Farida soyayyarta. Wannan gaskiya ne, amma soyayyar da nake miki na fara ta ne lokacin da soyayyar Farida ta ƙare a zuciyata. Ki yarda da ni, ba Farida a cikin zuciyata ko kaɗan. Farida matar wani ce, uwar wasu ce, na shafe ta a babin rayuwa shauƙina, nayi sauyi tuntuni. Ina idan kika rabu da ni akan haka ba ki min adalci, na kuma zata ƙuntata rayuwata, kyautata ki miki na farin cikin a rayuwata zaki kwashe shi. Ina kika yi haka zaki ƙuntata mana duka. Ki tuna kece mai faɗa mutane akan wannan matsalar, yanzu kuma ya zo kanki sai ki nemi kauce masa. Bahijja, ina son kina so na? Girgiza masa kai tayi ta alamar eh. Haka hawaye ne za su kwantar da kai. Tana kallon tana jin son shi kamar zai hallaka ta, wani so da bata taɓa sanin akwai irinsa ba. Tace, ina son ka Dini, so sosai, ina kishin ka, bazan jure ba na ga gaba ina ka auro wata saboda wani ka so ka gaza Gazawa tare da ni. Dini, baƙin ciki zai kashe ni wannan rana. Durƙushewa yayi a gabanta ya ce, zan miki wannan alƙawari yau idan kin yarda da ni. Ta girgiza masa kai. Ba na baka kyauta kaina kai kaɗai, bazan taɓa auren wata don wai don saboda ina buƙatar budurwa ba don kina bazawara. Idan na same ki Misbaha, bana buƙatar wata mace. Ya jawo ɗin gashi na rubuce, ni Dini mallakin Bahijja ne kawai. Kallon shi take cikin jin wani nutsuwa ranta, yadda dai Dini ta amince masa, ta san mutum ne da yake yin abin da ya ce haka, soyayyarsa ta ƙarya ba yaudara, mutum ne mai gaskiya da nagarta. Tayi saurin murmushi. Dini, ba sai ka rubuta na yarda da kai, nima wannan halayen na taka ita ta ja hankali na gare ka har na saki jiki da kai muka shaƙu. Sai dai nima zan rubuta maka na amince maka Dini, ka aure ni kowace irin mace a duniya in kana so, amma banda mutum ɗaya, Farida, wacce na san ka daina son ta kuma matar aure ce, amma ita ce mace ɗaya nake kishi a duniya, nake jin zafin kishin ta a raina saboda na san irin soyayyar da ka mata ba na wasa ba ne. Idan kuwa wani ƙaddara ya sa ka aure ta, to duk hukuncin da na yanke zaka amince da shi. Yayi murmushin. Bahijja, har mantawa kika yi Farida tun daga lokacin da ta zama matar wani bai wuce son ta na yi wa jinyi ba, sai ciwon cin amana da suka yi min, amma duk da haka don kin samu kwanciyar hankali na amince. Ta yi masa murmushi mai cike da ƙauna tare da masa kallon so tace, Dini, komai kake so matarka ta maka zan maka shi a rayuwa, duk daɗinsa duk wuyarsa. Ina yaƙi akan haka Bahijja, kuma nima zan miki duk wani abun da namiji zai yi wa matarsa, zan zame miki nagarin miji ƙwarai, uban gari ƴaƴanki Misbaha abokiyar mata ta gari. Dariya suka yi duka suna jima suna hira, sannan suka samu sallama da ƙyar kamar za su rabu ba. Soyayya mai tsafta da tsananin shaƙuwa ya ƙulle tsakanin Dini da Bahijja, dukkansu suna son junansu mai ban mamaki, dukkansu kowa na aikinsa, dai wannan bai hana su ba lokaci da gidan gona Dini zuwa asibitin Misbaha ba nisa, sai wuce tafiya ta ƙafa ba. Haka ko wata rana Dini zai bar abin da yake ya je gurin Misbaha, yana kallon ta daga nesa ko da ba ta sani ba, ya ji da kallon ta haka kullum son ta ƙaruwa yake a tana masa wani irin kwarjini, ya dinga jin son ta yana ɗuma shi, yana gode wa Allah da ya haɗa shi da Misbaha, yana gode wa wannan shauƙin nata, ya jiƙe fatansa da burinsa Allah ya bashi kamar Misbaha. Ta ɓangaren Bahijja, lokaci guda Dini ya canza rayuwa ba tare da taɓa zato ko tsammani zata tsinci kanta a wannan sabuwar rayuwa ba. Wannan lokaci in ta tuna irin soyayyar da take yi wa Dini, hankalinta na tashi saboda tana tsoron kada wani abu ya shiga tsakaninta da Dini, don kuwa tabbata sun bata iya jure rayuwa da Dini ba. Don haka kullum ta sa goshinta a ƙasa tayi sujjada ta roƙi Allah da ya mallaka mata Dini a matsayin abokin rayuwa, ya mallaka mata Dini a zuciyarsa. Zuciya zaune take akan ofis ɗinta, idon ta rufe ta tafi duniya, tana hangen rayuwar da za su yi da Dini, tana jin son shi na tsuma ta. A lokaci ya shigo ya ruɗa haɗa hannu a ƙirji yana kallon ta, yana murmushi, yana jin wani irin daɗi a ransa. Ƙamshin turarensa mai ƙarfi da daɗin gaske ya dawo da ita hayyacinta. Ta buɗe ido ta ci karo da fuskarsa yana mata wani murmushin nasa da take so fiye da komai a rayuwarta. Ita ma murmushin ta sai masa, ta zuba masa nata manya-manyan idon tace, har saƙon zuciyar nawa ya isa gare ka? Ya faɗa murmushi ya ce, wannan idanu sun kashe ni da yawa, suna tsuma ni, suna girgita. Nan ta sake lumshe masa su ta buɗe, sai da wani abu ya ji tsinke shi har tsakar kansa, ya ji wani irin tsananin ƙaunarta hawa mai ƙarfi yana shigarsa. Zai iya magana ya ji muryarsa na shaƙuwa, da ƙyar ya iya furta mata magana. Bahijja, lokaci yayi da za mu ci moriyar soyayyar mu. Bahijja, ina buƙatar ki kusa da ni, ba iya jure yin nisa da ke ba. Ina zaune yanzu fitar son ki ya hana ni sakat, na rasa sukuni da rasa inda zan sa kaina. Na yi wa baba waya, na ce masa, baba, zan aure. Ya ce in auro duk matar da nake so a duniya zan aura min ita. Na ce masa na samu uwar ƴaƴana Dr. Bahijja, abokiyata kuma likitan da taya ni na yi murna, ya min alƙawarin mallaka min abin da nake so ko menene shi in dai bai fi ƙarfinsa ba. Na ce masa bana son komai sai Bahijja, ita kaɗai zan mallaka min, don saboda yanzu Bahijja ƴarsa ce, gashi babanta ne, 'yarsa take so ya aura min. Na masa alƙawarin riƙe masa ita da amana. Don haka yau mamanki da babanki za su bani ke a matsayin, ina fatan zaki fito mu wani Gwaninki. Kalamansa sun ratsa ta kuma su manta daɗin gaskiya wanda bata san yaushe ta fara hawaye ba. Tun tana 'yar ƙarama take burin sha'awa ta ga soyayya uwa da uba, ta ga ƙauna da gata iyaye kamar kowace yarinya, amma ta san wannan burin nata ba zai taɓa cika ba. Musalihu ya so ya cika mata wannan burin, sai dai hakan bai samu ba. Bata san yaushe ta kifa kanta bisa ba tana kuka. Dini, ka gama min komai a rayuwata. Burina kenan Bahijja, in faranta miki, in ga na cika kowane irin buri naki, ƙarami ko da babba, duk da ke dai mai buri bace ba. Buri bace ba. Burina guda, ina mallaki Dini da zuciyarsa. Yayi mata murmushin, burinki ya cika my dear. Ina jin daɗin yadda kike son na Bahijja, yadda kike nuna damuwarki da kulawarki a gare ni. Ina buƙatar wannan har ƙarshen rayuwarki. Ka samu Dini, soyayya da kulawa naka. Yayi murmushi, nagode. Anjima mama zata zo ta tafi da ke ɗiyata gida don mata shirye-shiryen auren, sauran kaɗan abokiyata ta zama amaryata. Murmushi tayi tare da ɓoye fuskar saboda kunya, musamman da taga irin kallon da yake mata. Da yamma mama ta zo ta tafi da Bahijja tare da Baba Adi gidan su Dini. Duk da tana jin wani irin nauyin mama, amma ta daure saboda Dini. Mama ta lura da haka, don haka tayi ƙoƙarin kawar mata da nauyin da take ji, ta ce, Bahijja, ke ɗiya ce ta soyayyar da kike wa Dini shima yake miki, yasa son ki da ƙaunar ki kamar ƴata. Ina gode wa Allah da ya kawo miki rayuwar Dini, don haka saki jikinki, nan gidanku ne, zan miki duk wani abin da uwa zata yi wa ɗanta ko da shakka haka kar ki. Alhaji ya shigo yana jin su, shima ya matso ya ce, haka zan miki duk abin da mahaifi zai yi wa ƴarsa insha Allah. Nagode Baba, ta faɗa kai sunkuye yayin da ta ji hawaye na ƙoƙarin cika idonta. Wani feeling da bata taɓa jin irinsa ba, wani irin farin ciki ne daban ta yana ratsa ta. Allah abin godiya, Allah mai kyauta da ƙara ya bata miji da iyaye lokacin da bata taɓa balle tsammani. Allah ya zauna gefe mama ya ce, Bahijja, wane lokaci kike ga ya dace mu tsara ranar auren ku? Kanta sunkuye tace, Baba, ai ku iyaye ne, duk radda kuka ga ya dace ku tsayar da rana. Alhaji ya ce, to Allah ya miki albarka, ina son zan haɗa auren ku tare da Lukmanu, shima ya samu matarsa ne, sai mu haɗu muyi nan da sati 2 masu zuwa. Ina mun haɗa kun huta, ƴan uwa masu zuwa daga nesa sau biyu tun muna shirye sai mu haɗu. To Baba, ta faɗa kai sunkuye. To Allah ya miki albarka. Nan ya miƙe ya fice. Mama ta kalle ta tace, to ɗiyata za ta zama amarya, sai a bawa asibiti hutu ko saboda a bawa jiki hutu da nutsuwa. Tsananin kunya sa Bahijja kifa kai. Mama tana dariya tace, na faɗa miki na mahaifiyarki ce. Dini da ke tsaye yana kallon su ya tsinci kansa cikin wani irin tsananin farin ciki da jin daɗin son mahaifinsa da ƙaunarsa, ya ji yana ƙara fargar zuciyarsa. Zan mallaki Misbaha nan da sati 2 insha Allah. Da sati 2n nan mama tayi hanyar masa gyaran amarya na musamman, suka ga Bahijja gaba ɗaya gara ba ji ba gani. Mama ta fahimci nauyin da Bahijja take ji, wannan yasa ta damƙa ta a hannun masu gyara da kuma aminiyarta Hajiya Amina da ta zo bikin da ƙanwarta. Ya zama mata dole ta yi wa matar Dini gyaran. Dini guda zuciyarta ne, zata iya komai don farin cikinsa, tunda Bahijja ce farin cikin Dini, ba za ta iya wasa da ita ba. Lokaci guda Bahijja ta canza, ta yi wani irin kyau na haske mai ban mamaki, ta dawo tamkar wata balarabiya. Duk inda ta wulgaga kanta tamkar an yi walƙiya saboda tsabar gaske da kyau da ƙauna ido take. Dini ya kasa ɗaga ido a kanta, duk inda ta bi yana binta da kallo, yana jin alfahari da samun mace irin ta. Tabbas Bahijja ta ishe shi har iya ƙarshen rayuwar shi, bashi da buƙatar wata mace. An samu sauran kwana 3 biki, ƴan uwa da abokan arziki suka cika gidan, wanda musamman Alhaji ya tura kilin ga jirgin mutanen Gombe da Kaduna zuwa bikin ɗan gatansa. Ɗaya ɗan ɓangaren na gida aka ware bikin, yayin da ɓangaren su Hajiya sai aminiyarta da ƙanwarta tare da su Farida mahaifiyarta. Dini shi ya koma ɗakin Bahijja, shi kuma ya koma gidansa na farm house, sai da yana maƙale a tsakar gida idonsa akan Bahijja, bai iya jure rashin ta ko na ƙanƙanin lokaci. Bahijja ta kasance gasgatawa kanta saboda duniyar da ta tsinci kanta, gata da ƙauna da take gani gun mahaifiyar Dini da ƴan uwansa kaɗai ya ishe ta farin ciki, balantana kuma uwa uba Dini. Bayan sallar.
Bayan sallar Juma'a ne da dama suka shaida ɗaurin auren Dini da Bahijja. Aure yayi albarka, ɗumbin jama'a ne suka cika ɗaurin auren. Bayan nasu aka ɗaura na Lukmanu da amaryarsa Abida, duk masallacin Juma'a unguwarsu aka ɗaura. Bayan an ɗaura auren, Mama ta shirya walima ta musamman, abinci irin kala-kala babu daga gargajiya har turanci. Wajen ya bar su sosai. An gayyaci malamai masu mata masana ta kuma 'yan uwa da abokai, an yi ci abinci ya tofa albarkacin bakinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun ji mu.